Cikin tattaunawa da gwamnonin nan suka yi, sun kawo maganar a ba da dama, duk da gaskiya ba tun yanzu aka fara ba, maganar ƙirƙiro 'yan sandan jihohi. To, amma fa ba girin girin ba ta yi mi?
Ta yi mai, in ji Hausawa.
Ta yi mai. Wallahi malam, idan suka bari suka ƙirƙiri abin da zai musu amfani a yanzu, to idan ba su zurfafa tunani ba, nan gaba abin zai koma ya amfani a kansu a wancan lokaci.
To, mai girma Sardauna, ita wannan ranar da take fitowa, ba dan Allah ya mata tsarin tana tafiya ba, dare yayi gari ya waye, da an kosa da ita.
Rana
Ina fatan ka gane wannan bayanin. Ai tsawon shekarunka da gogewarka ya kamata ka gane fassara wannan ma'ana, maganganu ne da yawa. Ba dan rana tana tafiya ba, ta faɗi gari ya waye ta kuma fitowa, da an gaji da ita. To, yadda Allah ya tsara mulkin nan, wani ɗan lokaci ne kawai zai zo ya wuce. Yanzu kai misali da waɗanda aka yi a baya, kuma waɗanda aka yi a baya ɗin, tsakani da Allah ba zan ɓoye maka ba, nagartarsu ta kai nagarta. To, abin da muke jin tsoro a ce kuma na yanzu ɗin da suke yi, gobe ta zo kuma a ce gwanda su da na yanzu.
Subhanallah.
To, gwamnoni, rannan na ce maka gwamnoni guda huɗu su ne suka san abin da suke a arewa, sauran sai dai sai kawa wuri ƙasa kake miƙewa.
Eh, amma za mu zo wannan malam.
Eh, ai da ba ka san wannan gabar, amma dai sai na faɗe ta anjima. Yauwa, zan faɗi waɗannan gwamnoni a yau.
Eh, mu bar su, mu bar shi za mu zo ga wannan gaba, amma dai abin da muke magana.
To, gwamnoni yanzu in aka ba su dama su yi 'yan sanda, akwai abu guda uku da ka iya tasowa. Amma mai awo a babin adalci. Inna Allah ya amurkum an tu'addu al-amanati ila ahliha wa idza hakamtum bainan nasi an tahkumu bil adli. Ko ba haka Allah ya ce ba? Allah yana baku umarni, you should restore deposit to their owners, you should give the amana to their owners. If you judge between mankind, you should judge justly. In dai za ka yi adalci, to ka yi shi bisa adalci in dai za ka yi hukunci. Wallahi gwamnonin nan, wasu, ba dukansu ba, idan aka ba su, to sai sun gama abin da suke a gwamnati, sai dai in sun sauka.
Sai me?
Idan yanzu bari maka misali da inda zaka fi ganewa. An yi zaɓen shugabannin ƙananan hukumomi. Kuma da yake mafi yawancin duk kusan jihohin kaɗan ne aka yi zaɓe na fi sabilillahi, rubuta su aka yi. Ka san wannan rubuta camomi da aka yi, har yanzu gwamnatin jihohi sun hana su sakin mara su yi abin da ya kamata.
Gaskiya ne.
Da ciyamomin nan dangwala musu zaɓe aka yi suka ci zaɓe, gwamna bai isa ya takura musu ba, da tuni suna kiran taro suna cewa ba a kyauta musu ba.
Gaskiya ne.
Amma yanzu tunda suna da hanyar abinci, ba dai sa samun yadda suke so, dole su yi haƙuri. To, yau in aka ce an kafa 'yan sanda na gwamnatoci, to fa idan aka tashi yin zaɓe, shine matsalar ta farko, ba ma magana a kamo wannan tare nan wurin tare nan ba. Idan aka tashi yin zaɓe, za su yi amfani da wannan 'yan sandan sai abin da suka ga dama. Dan ni da an na buga posta na ga wannan wani gwamna a wata jiha ya kafa nashi 'yan sandan, to ma zan janye ma kawai. Saboda ɓata lokaci za a yi.
Gaskiya.
Ka gane ko? Ɓata lokaci za a yi. Ko ka taɓa ƙwallon a 18, wallahi ba za su ba da penalty ba.
La haula wala quwwata.
Tunda su ne referees. Ba za su bayar ba. Ko ka yi duka ba za su bayar ba. Abin da ke so in nuna maka cewar akwai matsala ta farko a harkar zaɓe, idan aka kafa 'yan sanda na jiha, za su yi amfani da su. To amma kafin a kai wannan gabar, za a iya samun nasara ko matsala guda ɗaya ko biyu. Matsala ta farko shine wajen biyan 'yan sandan kuɗi a kuɗin jiha ɗin za a samu matsala, don akwai gwamnonin da a tsuguni suke iya biyan albashi.
Gaskiya.
Tsakani da Allah. Ka san akwai uban da ke mutuwa ya ba ma 'ya'ya gado, akwai mai ba musu bashi. Wani zai mutu ne ya ba musu gado, wani zai mutu ya ba musu bashi. To gwamnonin akwai wanda suke tsuguni suna naƙuda.
Ya hayyu ya qayyum.
Kuma ɗan bai fito ba. Kuma jinin da ruwan na ta zuba.
Inna lillahi wa inna
To kaga akwai matsala.
Akwai matsala.
Idan suka kasa biyan waɗannan 'yan sanda, gashi kuma za a ba su dama su yi aiki irin na police. Abu na biyu, akwai gwamnati za su kwashe kuɗaɗe na ma'aikata, su 'yan ma'aikatan da suke aikin ofis ko suke wahala, a ɗebi kuɗinsu a ba 'yan sanda. Dole za a yi ɗaya cikin biyu. Kuma ni kullum in baka manta ba ina ba da shawara ga duk wani mai aikin albashi ya haɗa da sana'a.
Dole.
Daga ma'aikacin gwamnati mutum yakan koma mahaukacin gwamnati. Mutum ya tashi daga tudun wadan Kaduna yana zuwa aiki a kawo.
Subhanallah.
In ya ce zai tafiya a ƙasa, ba koyaushe ba, akwai ruwa, akwai iska, akwai wahala.
Ba zai yi ba.
Kuma an ganka da kana tafiya kana zuwa poli kafa, kana tafiya jami'a kafa, yanzu kuma kana tafiya kafa wajen aikin neman abinci. Ai ba a huta ba.
Gaskiya.
Ina amfanin aikin? In ya ce zai biya kuɗin mashin kullum sai ya kai shi ko mota ta je ta dawo, wallahi tallahi ba zai iya ba. Albashin shi ba zai iya biyan bashi, ba zai iya biyan bashi ba, ya biya kuɗin makaranta, kuɗin ruwa, kuɗin abinci, ya biya kuɗin haya idan yana haya ne, ya taimaki mutane, har ma ya ce zai iya zuba mai a mashin ɗin shi ko mota, ba zai iya ba. Saboda in ka lakanci duk wani wanda ka ji shi yana aikin gwamnati, tun daga permanent secretary har masinja, idan ba wata alfarma ce a wurin albashin shi ba ya iya riƙe shi. Babu shi. Wannan gaba ina faɗin ta ne da su 'yan sandan da ake so za a ɗauka, ko an ɗauka ko ba a ɗauka ba, da ma'aikatan gwamnatin, bari ka haɗa da ɗan noma da kiwo da 'yan sana'a don ta riƙe mana wani abu.